Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. To ga tambayoyi da yan uwa suka turo. Tambayar farko: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam fatan alkhairi, amin. Allah ya bawa hajiya lafiya, amin. Malam, ni ɗalibarka ce mai sauraron karatuttukanka a koda yaushe. Malam, ina cikin matsanancin hali a yanzu. Na samu saɓani da mijina wanda har ya haifar da saɓani tsakanin iyayenmu mata, kuma ni ce ban kyauta masa ba. A halin yanzu mun sasanta kanmu, muna zaune lafiya da mijina. Mahaifiyarsa ta haƙura, ta yi mana fatan alkhairi, amma mahaifiyata ta ƙi haƙura, ta ce sai ya sake ni. Mijina da mahaifiyarsa sun ba ta haƙuri. Duk wanda muke zaton za ta ji maganarsa sun mata magana, amma ta ƙi haƙura, ta ce lallai sai na bar gidan, idan ba haka ba za ta tsine min, kuma ba ita ba ni har abada. Gashi mahaifina ya rasu, kuma muna da yara huɗu da mijina. Malam, wallahi ina cikin matsanancin hali. Shin zan bi umarnin mahaifiyata ne ko kuma zan ci gaba da zama da mijina? A huta lafiya. To ainihin ba zai yiwu ki bi umarnin mahaifiya ba, tunda saki ba a hannunki yake ba. Ko kin ki zama a gidansa kin tafi, za ki zauna cikin sabon Allah ne, na za ki zamanto nashi mace wadda ta yi mijinta tawaye. Idan mace ta fita daga cikin gidan mijinta ba tare da izininsa ba, mala'iku suna tsine mata har sai ta dawo. Saboda haka ba zai yiwu ba ki bi umarnin mahaifiyarki a nan wajen, ba zai yiwu ba ki bi umarninta, saboda in ta ce sai miji ya sake ki, sai ba yadda za ki ki tilasta wa miji ya sake ki. Sai dai abinda kawai za ta yi idan har ta dage haka, sai dai ta ce kawai sai dai a je a kai ƙara a yi hulu'i, a je a kai ƙara a yi hulu'i. To amma kuma saboda me za a yi hulu'i tana zaune lafiya da mijinta, gashi suna da 'ya'ya huɗu? Hakika wato iyaye ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata ya waje ba a ji tsoron Allah. Ana sanya iya idan mutum a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi mahaifi yayin da bai yi adalci ba wajen kyauta ga 'ya'yansa, ya ce yanzu kana so su zamanto masu daidai wajen nagarta gare ka? To in kaga wannan ishara ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyaye suna da matakai da za su ɗauka da za su sa 'ya'ya su zamanto masu nagarta, masu biyayya gare su. Daga cikin wannan shine kada su kallafa musu abin da ba zai yiwu ba. Idan mahaifi ya kallafa, idan mahaifi ko mahaifiya ta kallafa ma ɗa ko 'ya saɓan Allah, ba zai yiwu a yi musu ɗa'a ba a nan wajen. Sa'ad ibn Abi Waqqas da mahaifiyarsa ta ce masa ba za ta ci abinci ba har sai ya daina zuwa, har sai ya fita daga addini. Ya ce mata, kin san ba kowa ya san yadda nake cikin mai biyayya da nagarta ga mahaifiyata, amma da za ki samu rai guda 100 a rinka cire su ɗaya bayan ɗaya har ɗarin nan su ƙare kan na bar addinin nan nawa, ba zan bar addinin ba. Saboda haka in za ki ci abinci ki ci, in ba za ki ci ba kuma ki shi kenan. To ba a ce a yi ma mahaifiyar ba, a cikin mai tambaya ba a ce ta je ta gaya wa mahaifiyarta ba irin wannan ba, tunda ni shi na Sa'ad ai batun kafirci ne, ba a ce ta je ta faɗa ba. Amma a ci gaba da ƙoƙari tare da mahaifiya, ta nuna mata fa yanzu za ta so ta yi abin da mala'iku za su tsine mata. In ta ce ta fita, in ta ce in ta yi mata biyayya ta fita daga gidan mijinta ta dawo gida ta zauna ta yi yaji, to gwargwadon zaman nan da take na yaji tana cikin tsinuwar mala'iku idan mutuwa ta zo ta same ta a wannan halifa. Kuma wanda ya mutu akan abu haka ba za a tayar da shi, za a tayar da ita a cikin annashi wadda wato ta yi tawaye ga mahaifinta, ga mijinta. Wallati na takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. To wannan abin da fa aka hana fa kenan, Allah ya ce ga matakan da za a buga wadda ta yi. Saboda haka Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da wannan mahaifiya, kuma ya sanya ta, ya sanya rahama a cikin zuciyarta. Kuma ita kanta matar, ina janyo hankalinta wannan ya zamanto mata darasi. Ba duk saɓani ba ne da zai faru tsakanin mace da namiji za a bar iyaye su sani, saboda ku abin zai faru gare ku, ku manta, ku dawo kamar ba ku yi ba. Su kuwa wannan yana nan tare da su, tunda ba sa nan lokacin da za ku shirya, ba sa nan lokacin su ga baki ɗaya, ba da su kuke rayuwar ba. Su suna aiki da abin da kuka gaya musu ne, sai su zauna a kansu. Ko ka nemi, babu nasikh wal mansukh tare da su a nan wajen. Ko ka nemi ka yi nasikh, ba zai gogu ba, wannan abin yana nan. Saboda haka maganinsa, kar a gaya musu, kar a bari su sani. Yanzu gashi irin wannan, ita matar ita ce, ita mai tambaya ita ce mai kuskura, amma har aka bari abin ya kai ya zuwa ga iyaye suka sani, kuma wannan abin ya zo ya zamanto yanzu an zo an shiga cikin halin kakanika. Allah ya sanya muku kyakkyawar mafita, amma ba a da'a ga makhluki a cikin saba ma mahalicci. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah gafarta wa malam, ya ƙara lafiya, tsari da ɗaukaka, amin. Ubangiji Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, amin. Malam, matata ce nace da ita idan ta je ta tada yarinya ta akan hukuncin da nake mata, to bakin igiyar aurenta. Sai ta je ta aikata haka, kuma ni na yi haka ne don tsoratar da ita daga aikata abin da na hane ta da shi, ba wai don ina da niyyar haka a zuciyata ba. To malam, ya hukuncin aurenmu zai kasance? Ma'ana auren yana nan babu saki, ko auren baya nan kuma da saki nawa? Allah ya taimake mu, ya ma kariya da kariyarsa, ya maka riko da hannayenka, amin. A wannan ta'aliƙin, in mutum ya rataye saki, in mutum ya rataye saki, saki yana afkuwa. In mutum ya ce idan kika yi abu kaza to kin saku, to idan ta yi, ta saku. Sai dai idan ya yi ne da niyyar, da zummar rantsuwa, rantsuwa ta saki, wanda yake shi kuma abu ne wanda dole sai ya koma ya zuwa ga niyyarsa, kuma sai an samu ƙarina da take nuna kan cewa rantsuwa yake so. Amma zahiri, wanda duk ya sanya ya rataye saki da sharaɗi, idan sharaɗin ya afku, saki ya afku. Illa iyaka a cikin irin wannan halin za a tambaye shi igiya nawa da ya ce bakin igiyar aurenki, me yake nufi? Igiyar gaba ɗaya ko ko igiya ɗaya ko ko igiya biyu? To niyyar za ta yi amfani a cikin wannan. Ma'aurata a guji ta'liqit talaq. Ma'aurata a guji ta'liqit talaq. Ita fa mace Allah bai sa saki a hannunta ba, saboda ita zuciya take bi, ba hankali take bi ba. Saboda haka idan kana tsammanin za ta yi tunani ko za ta ji tsoron ka, kace in kika yi kaza a bakin aurenki, wallahi sai ta yi. Kuma daga baya ta zo ta ce, daga baya ta zo ta ce, waya yanzu da gaske kake? Eh, bayan an riga an yi. Saboda haka namiji, kai da aka sa abin a hannunka, ka fahimci yadda mata suke, kada ka rinka irin wannan lafazin. Akwai hanyoyi da yawa da za ka yi. Wai shi namiji, wai shi gani yake yi shine iyakar ƙurewarsa na ya hana ta. To in kika yi haka a bakin aurenki, yana ganin kan cewar auren wani abu ne a wajenta, sai ta fita din. Kuma daga baya ta zo ta yi nadama, kai ma kuma ka yi nadama. Saboda haka kada ka yi saki, kada ka yi amfani da lafazin saki akan abin da baka da iko. Ko ka ce ma matarka, na mallaka miki igiyar auren naki, ki abin da kike so, sai ta ce na saki kai na saki uku. Kuma ta saku in ka mallaka mata. Sai dai in ka ce na mallaka miki ce, sai ce to ai ba duk uku na raba, ba duk uku na baki ba, ɗaya na baki. Duk a guji wayannan abubuwa, a guje su. Muna fama da mushkilar saki, musamman abin takaici masu sabon aure, kaga an yi aure wata ɗaya, wata biyu, In ka ji an zo wai an yi saki. Saboda yawanci gaskiya akwai rashin horarwa akan hukunce-hukuncen aure wanda yake ba ma yi. Gaskiya ba ma yi a cikin al'ummarmu. Da an dan fara a nema mata, to wanda suka fi cancanta a yi musu ma maza ne. To sannan wannan ya ce Allah ya kara malam lafiya ya kuma kara wa hajiya lafiya, amin. Malam, akwai wani nassi da ya zo akan yin sallar nafila bayan sallar isha? Eh, akwai sallah nafila raka'a biyu bayan sallar isha, tana daga cikin sallah nafila bayan sallar isha haka ya ce. Ko baka faɗa ba? Raka'a shida bayan sallar isha, a babu abin da ya zo na nassi akan wannan. Abin da ya zo na yin sallah bayan sallar isha shine raka'a biyu suna daga cikin sunanun rawatib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi su a rana Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Sallah raka'a biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ta a masallaci, yakan yi ta a gida. Ibn Umar ya ruwaito cewa a gida yake yi. To amma kafin ya kwanta ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha yana sallah raka'a huɗu kafin ya kwanta. To la'alla wannan shine abinda waɗansu suka haɗa biyu ɗin da hudun suka zamanto shida. To amma dole a raba su ai. Su biyun na ratiba ne. Ita ratiba in aka rasa ta ana rama ta. Su ko hudun da yake wannan mutlaqin nafila ne, nafila ce kawai, sallar nafila mutlaq wadda take babu wani kaidi, sai dai yana yin ta ne kafin ya kwanta. To wanda yake idan ita ba za ta ɗauki hukuncin nafilar da idan mutum ya rasa ta zai rama ta ba. Sunanin rawatib su ne idan aka rasa su ake rama su. Amma wannan ita raka'a huɗu kafin a yi bacci ba ta daga cikin ratibar sallar isha. Na'am. Tahajjud ita ce sallar da mutum ya kwanta bacci sannan ya tashi yayi, amma za ta zamanto cikin qiyamul layl, amma ba ta cikin tahajjud din wannan raka'a 11 da yake yi ba ta ciki. Sannan wannan ya ce, malam, yayin da na yi dawafi na nafila dole ne sai na yi sa'ayi a Safa da Marwa da kuma yin sallah raka'a biyu a duk dawafin da na yi na nafila na sauran kwanakin da suka rage min? Eh, duk dawafi idan mutum ya yi dawafi sai ya yi nafila raka'a biyu a maqama Ibrahim. Amma Safa da Marwa ba a yin su nafila. In kai dawafi ba za ka je ke Safa da Marwa ba. Safa da Marwa ana yin su ne kawai a hajji ko umra. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Wanda yayi hajjin ɗakin Allah ko yayi umra babu laifi yayi sa'ayi a tsakaninsu. Ba a sa'ayin nafila kamar yadda ake dawafin nafila. Idan kai dawafi amma sai ka yi sallah raka'a biyu, domin in baka yi sallah raka'a biyu ba dawafin ka bai cika ba. Idan ka fita daga Makka ko a wajen Makka ne zaka iya, in dai har ka manta baka yi nafilar raka'a biyu ba, zaka iya yin nafilar a ko ina in dai a cikin Makka, in dai a wato a cikin Makka ne. Amma in har ka riga ka dawo gida, to wannan dawafi ka riga ka rasa shi. Duk ran da Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da kai sai ka rama shi. Saboda shi dawafi suna daga cikin sunnoni da ba dole ne ka yi su ba, amma idan ka fara shi kuma sai ka cika shi. In kuma baka cika shi ba sai ka rama. Saboda haka ba za ka ce kana dawafi ba ka ce kai na ma fasa, ko kuma an tayar da sallah sai kawai ka shiga sallah ta farilla, bayan an yi sallama ka ce to ai dama tunda nafila ne shikenan ba sai na cika ba. Dole sai ka cika shi. In kuma baka cika shi ba, sai ka zo ka rama shi, ka yi a wannan sallar raka'a biyu. Na.
Tawafin wasu zan ga suna ta yi, suna ta yi. Shi tawafin duk guda bakwai sai mutum ya tsaya ya nafila, ko ko sai iya yanda mutum ya
Eh, duk guda bakwai sai ka tsaya kai nafila, wannan shine asali. Amma waɗansu sukan yi ɗawafin, an ruwaito daga waɗansu tabi'ai, sai su yi ta ɗawafin, in sun gama sai su zo su yi nafilfili ɗin ga kowane bakwai nafila biyu. Saboda haka in sun yi ɗawafi bakwai sau bakwai, to sai su zo su yi raka'a biyu biyu sau bakwai. An ruwaito daga tabi'ai suna haka. Haka ma ina ga in ban yi wahami ba an ruwaito daga Aisha radiyallahu anha a cikin Musannaf. An ruwaito daga gare ta tana yin haka, amma al'asul Mutum koyaushe ya yi ɗawafin ya yi sallah raka'a biyu, shine yanda wannan ya fi kusa da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum ya haɗa ga baki ɗaya ɗin ma, an ruwaito magabata waɗansu suna yi. Sannan wannan ya ce, wani lokaci na yin ɗawafi ya fi falala? Ba wani lokaci da aka ambata cewa shine ya fi falala a ɗawafi, tunda an yi itlaƙin mutum ya zamanto ya ɗawafi, ba kamar sallah ba. Allahumma illa idan za mu iya cewar kamar yadda ake so a yi sallah a ƙarshen dare, sallah a ƙarshen dare ta fi falala. To tun da ɗawafi ma shi ma yana daga cikin abubuwan da ake a ɗakin Allah, to za a iya yin cewa shi ma a ƙarshen dare ɗin zai zamanto ya ɗauki kamar hukuncin sallah. Haka zalika bayan zawal, daga zawal ya yi kafin a yi sallah a zahar, wannan lokaci ne da kamar yadda ya zo a wajen, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sallah a wannan lokacin kamar sallah a ƙarshen dare ne. To nan wajen ma sai ɗawafi ya zamanto a lokacin zai zamanto yana da falala. Allah ya karɓa mana, Allah ya mana muwafaka. Muna niyyar mu ma za mu je umra. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace da samun umra maqbula da da'awa mustajaba maqbula. Akwai yan uwa da suka turo a yi musu addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba da biyan buƙata. A mahaifiyar mu Allah ya ba ta lafiya. Kuma masu tafiya waɗanda za su tafi umra, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Akwai ɗan uwa Abdulhamid Sani Marshal, zo Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Yana cikin wanda muke sallah da su a wannan masallaci. Allah ya haska kabarinsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya kyauta bayansa, Allah ya jibince su, Allah ya amintar da shi daga fitinar kabari, Allah ya bashi aljanna, Allah ya tsirar da shi daga fitinar kabari. Mu kuma Allah maɗaukakin sarki ka ba mu cikawa da imani. Akwai yan uwa marasa lafiya, akwai Ambasada Aminu Dalhatu, har yanzu yana kwance, muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Da kuma ɗan uwa Dr. Aidi Ahmad, muna roƙon Allah ya bashi lafiya, Allah ya tayar da kafaɗarsa. Akwai ɗan uwan Malam Abubakar shi ma da ake taimasa dialysis, da wata 'yar uwa Hajiya Umma, ita ma ana taimata dialysis, da wani shi ma wanda muke sallah da shi ya rubuto takarda ana yi masa wankin koda. Duk muna roƙon Allah, Allah ya inganta musu lafiya, Allah ya inganta musu lafiyar kodarsu, inda za su zamanto ba sa buƙatar wannan tashin hankali da wannan wahala. Kuma Allah ka ba mu lafiya. Akwai waɗanda za su yi jarabawa, muna roƙon Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara a jarabawarsu. Masu neman addu'a akan kasuwancinsu, Allah ka yi musu buɗi. Waɗanda kuma suke neman aiki, Allah ka yassare musu. Masu neman aure, Allah, maza da mata, Allah ka yassare musu, Allah ka haɗa su da na kirki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم استجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا، وتقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.